أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Talata, yau Laraba ko? Na Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, waton March, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan sura, Suratul Furqan, yayin da a jiya mun tsaya aya ta 59, yau kuma da ikon Allah za mu ci gaba aya ta 60. Tafaddala, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Na'am. Masha Allah. A jiya mun aje aya ta 60 ko? Ta. Jiya mun karanta wa idza ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa marrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wannan yana ɗaya da cikin wuraren da idan mutum ya karanta, mai tilawa zai yi sujada. Sujada kamar da kasan sujada ta sallah, kuma abin da ake karantawa a cikin sallah shi zaka karanta, shine mai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. An ruwaito kana iya cewa kuma sajadtu wajhi lillazi khalaqaha wa shaqqa basaraha. Duka idan ka zo wannan sujada zaka iya yi. Wannan sujada a hadisi ya zo cewa idan mutum ya karanta aya ta sujada, ya yi sujada, shaidan zai ruga da gudu yana kuka, yana ihu, yana cewa kai can shi an umarce shi, shi shaidan da shi sujada. Wa an ka umarta ya yi sujada? Ya yi sujada ga Annabi Adama. A yaƙi lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a ƙulnal mala'ikati isjudu li Adama.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iz qulna, ka tuna lokacin da muka ce ma mala'iku usjudu li Adama, ku yi sujada ga Adama, annabi Adamu da matar shi, sujada ta girmamawa, sai suka ƙi. Dukkan su suka yi, sai shaiɗan Shi ya ƙi. Shaiɗan ba dan yana cikin mala'iku ba, shi shaiɗan dangi ne na aljannu. Kun gane? Shaiɗan ba mala'ika ba ne, aljani ne. Wani nau'i ne na aljannu. Kun san aljannu suna da kala daban-daban. Kamar da kasan dabbobi akwai kaloli daban-daban. Yanzu mu ɗan adam, duk inda ɗan adam yake jama'a, kala ɗaya ne. Ya yi ka ce akwai ɗan adam fari, akwai baƙi, akwai yalo, ko ba haka ba? To amma dai duk inda ɗan adam yake duniya, ƙafa biyu gare shi, idanu biyu gare shi, hanci biyu, ko ba haka ba? Hanci ɗaya da kusuwa biyu. Amma su aljannu ba haka ba. Aljannu totally halittar su daban-daban ce Allah yi. To da Allah umarci su yi sujada, dukkan su fasajadu, sai suka yi sujada don biyayya ga Allah, don su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su mala'iku. Shi kuma da yake aljani sai ya fanɗare ya ƙibin Allah Maɗaukakin sarki, fastakbara, sai ya yi girman kai. To nan duk lokacin da mutum ya yi sujada, shaiɗan zai ruga da gudu, yana ihu, yana kuka, yana cewa kai can shi, an umarci ɗan adam ga sujada, ya yi sujada, tsira aljanna ta tabbatar mashi cewa wanda ya sujada. Shi kuma ɗan shaiɗan an umarce shi da ya yi sujada, ya ƙi yin sujada, don haka halaka ta tabbatar mashi. Don haka yana da matuƙar muhimmanci duka zo nan ka karanta ɗaya daga cikin wuraren da ake sujada, ka durƙuso ka yi sujada. In zaune kake, ka yi sujada. In ma tsaye kake, ka yi sujada. Ko da karatun Alƙur'ani, ko da sallah kake yi, idan ka karanta wannan wuraren, ana son ka yi sujada. Muna ji ko? To a nan har ma mai sauraren karatu, har mai sauraren me? Karatu, ana son idan ya karanta wannan, in saurare yake yi, ya yi sujada. Sai dai mai sauraren kaset, muna ji, mai sauraren kaset yana sujada ko bai? Kana sauraren kaset, Malam Ibrahim, wannan na sama, na'am. Mai sauraren kaset in ya zo wajen sujada zai yi? Ina tambayar ku. Eh, ya kamata ya yi. In saurare ne na yana bibiya, ya kamata yi, amma in ba bibiya yake ba, ba sai yayi ba. To almuhim dai wannan ana yin sujada, kuma idan mutum ya yi sujada zai karanta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko kuma ya ce sajadtu wajhi lillazi khalaqaha wa shaqqa basaraha. To na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Girma da ɗaukaka da jinjinawa da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan da ya sanya a sama, ya sanya mazaunai, wuraren sauka, hanyoyi na taurari daban-daban. An ce buruj, kamar da kasan irin wannan benaye, burj irin skyscrapers ɗin da ake cewa, irin manya-manyan benaye waɗanda suke daga 50 zuwa sama. Mun san a yanzu an ce a duniya ba inda ya kai Burjul Khalifa tsawo ko? To irin su ake ce ma burj, abraj, inda waton bene wanda ya yi nisa tsololiya, sai ma in ka ɗaga kanka ma hularka za ta iya faɗuwa. To kamar yadda waɗannan suke, haka nan taurari suke shiga cikin wannan wuraren abraj ɗin kamar gidajensu. Yayin da Ibn Kasir ya tafi akan cewa a'a, al-abraj shine manya-manyan taurari, su kuma annujum su ne ƙananan taurari. Idan kuka duba, kun san abin nan, rana da wata dukkan su taurari ne, wani nau'i ne na taurari. Amma kana gan wasu taurari ƙanani ƙanani, to su ake ce ma nujum. Amma manya-manya su ake ce ma me? Su ake ce ma Abraj, jam'i a abin nan buruj abraj. To tsarki da ɗaukaka da jinginawa da yabo da albarka sun tabbata ga sarkin nan wanda ya sanya wa'annan. Yau nake ganin wani a social media, kun san can baya mun yi magana na cewa irin waɗanda suke cewa babu Ubangiji, babu sama, ba a tashi alkiyama, wai yana cewa babu ma Allah, babu wani addini, duka yaudara ce ake wa mutane, wal iyazu billah. Ku duba irin wannan bacewa. Yanzu wanda ya irin wannan halitta kamar da muka ba da labari jiya, yanzu da mai ilimin taurari zai zo ya gaya maka irin yadda a kaɗan daga cikin abin da Allah ya sanar da shi, sai ka yi mamaki. To tsarki ya tabbata ga wannan sarki shine Allah, waje fiha, sannan ya sanya a cikin wannan taurarin, ya sanya sirajan, wata irin fitila wadda fitilan nan tana da zafi. Wace fitila ce take da zafi? Shine rana. Ga haske, mun gane, sannan idan ka shiga tana ƙona ka. Wannan rana da kuke gani, da ita ake amfani fa ana yin sola. An ce duka wannan duniyoyin da kake ji da waɗannan taurarin da kake ji ana shiga cikinsu, amma ban da duniyar rana. Duniyar rana, waɗanda ma suke zuwa su je wata duniya, muna ji ko jama'a ko? Suke zuwa wata duniya suna wucewa ta kusa ga duniyar rana, sai an yi musu wani waton abu mai kaushi wanda ba zai, wanda kawai wucewar da za su yi su gudu. Amma da an samu kuskure ɗan kaɗan, gaba ɗai wannan tukumbu ɗin da a tukumbu ake ce mashi abin nan wanda ake shiga, wanda kuke gani ana shiga ana zuwa duniyar wata, gaba ɗaya zai ƙona, zai ƙuna. Saboda millions, yanzu mu na tsakaninmu da rana fa millions of kilometers fa. Amma yanzu ku duba idan rana ta buɗe irin bala'in da mutum yake ji, to balle wanda suke kusa da kusa da ita. To tsarki ya tabbata ga Allah nan da ya saka taurari a sama, sannan ya sanya cikin taurarin na ya sanya rana wadda ita ce fitila ce ga haske. Saboda malamai sun ce ga asali a duniya shine duhu. Dan shi ne kake ganin a duniya inda yake da duhu a koda yaushe ya fi yawa. Sai rana ta fito sannan za ta haskaka, amma ga asali duhu ne. In rana ta haskaka sai a ga haske. To Allah ya sanya wannan fitila wa ƙamaran, Allah ya sanya wata muniran mai haske, wanda shi haske ne amma babu ƙonuwa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya aikata wannan. Wa huwa allazi, Allah nan ubangijin nan mai hikima shine allazi ja'ala al-laila wan nahara, wanda ya sanya dare da yini da safiya khilfatan, kowannen su yana zama mamayi da wani. Idan wannan ya zo zuwa an jima wannan ya zo. Aikin da ya kamata ka yi da rana idan ya kubuce maka sai ka yi shi da daddare. Wanda ya kamata ka yi da daddare idan ya kubuce maka sai ka yi shi da rana. Azkar inda kana yin azkar na safe baka samu dama ba, in maraice yayi sai ka yi. Khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ya sanya rana da wata, dare da yini ga wanda yayi niyyat yayi ambaton Allah. Mun gane ko jama'a ko? Yayi ambaton Allah aw arada shukura, ko kuma ya gode ma Allah. Mun ji cewa bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tafakkaru na fi khalqis samawati wal ardi, suna tuntuni ga halitta Allah ta sama da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Ubangiji wannan halittar da kai baka yi ta haka nan gaban za ba. To don haka cikin ni'ima, idan Allah ya yi maka ni'ima shine ka yi mashi godiya. Wace irin godiya? Godiya ta baki, alhamdulillah, ashkurullah, sannan kuma aikin ka ya tabbatar da haka. Taya Abinda Allah ya umarce ka na kayi kayi. Allah ya yi maka duka wa'annan, da fitar da rana, da fitar da wata, da dabbobi da muke gani. Kun sani ko da mi? Allah fa ya yi su domin kai ɗan adam ka ji daɗi ka bauta ma Ubangiji. Da Allah ya yi sanyi babu ɗimi-ɗimi, yanzu rayuwa ba za ta yi ba. Da Allah ya yi zafi babu sanyi, rayuwar ba za ta yi ba. Da Allah ruwa kawai ya halitta babu abinci, rayuwar ba za a ji daɗinta ba. Da a yi abinci babu ruwa, sai Allah ya yi rayuwa daki-daki a shirye. Duka Allah ya sakharaha, Allah ya hore mana duka waɗannan domin mu ji sauƙin rayuwa, mu ji daɗin rayuwa, mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. To don haka ga wanda ya so ya yi ambaton Allah, au arada shukura, ko kuma ya yi niyyar ya gode ma Ubangiji, shi kuma Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Masha Allah, Allah ce in ku ni muku ni'ima kuka gode min sai in ƙara muku. In kuma kuka butulce, ko da yaushe Allah yana maka ni'ima amma baka godiya, kana ganin wane ya fi ka. Kai kafin ka duba wane ya fi ka, mutum dubu miliyan nawa ka fiya. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kana son ka gode ma Allah to ka dubi wanda yake ƙasa gare ka, kada ko da yaushe ka kama duba wanda ya fi ka. In kana duba wanda ya fi ka to ba ka taɓa wa Allah godiya. A kullun in kuɗi ne ka duba wanda ka fiya, mutum nawa kai kila a duka jarin ka bai wuce 20,000 ba, to ka duba wani bai ko da jari, mutum miliyan nawa ne ba su da jari. Baka da lafiya amma dai har yanzu kana da rayuwa, ka tuna wasu yanzu haka sun mutu. To don haka duk idan kana son ka bauta ma Allah shine a ko da yaushe ni'imar da Allah ya maka ka duba na ƙasa gare ka, ko kusa kada ka duba wanda ya fi ka. In ka duba wanda ya fi ka to wallahi baka gode ma Allah. Abinda kawai ake son ko yaushe ka duba wanda ya fi ka, kun san ko me? Ga aiki na ibada. Ko da yaushe ka duba kai wane, idan wane tun kafin a yi kiran sallah asuba yake fitowa yayi sallah. Idan aka yi sallah asuba zai koma ya yi azkar, ya karanta alƙur'ani, in rana ta fito ya tashi ya yi nafila. Amma ni kullum sai an yi iƙama nake fitowa sallah. Kai, bai kamata ba. Bari in yi ƙoƙari wane ya fi ni ibada in yi wannan. To ga al'amarin lahira ana son ka duba wanda ya fi ka domin ka yi koyi da shi, amma ga al'amarin duniya ana son ka duba wanda kai kafiya. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wa'annan ni'imomi da halitta, kun ga yadda Allah ya raba suran nan gida uku ko? Gida na farko shine irin yadda kafurai da mushrikai suke musun alƙur'ani da musun manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi kanshi da addinin ma gaba ɗaya. Da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ansa, suna shakkun kaza, to ai Annabi da kuke ce yana zuwa kasuwa yana mi, annabawan duk da suke gabanin shi su ma suna zuwa kasuwa, su ma suna cin abinci. Kun ce Annabi misa Allah bai yi shi mai kuɗi ba, me yasa Allah bai ba shi wani lambu yake ci ba? Allah ya ce in ya ga dama sai ya sa mashi aljanna ma ta lahira wadda da wadda kuke tunani. Kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ba a saukan mashi alqur'ani zama guda ba kamar irin Attaura da Injila? Allah ya ce domin yayi saukin harda kuma a iya kiyaye shi da wasu hikimomi daban. Allah ya ba da ansa da wannan. Sai ɓangare na biyu na wannan sura shine Allah ya riƙa gindaya abin nan halittun da ya yi wanda su zamo ibratul li'ulil absar, masu tunani su gane Allah shi ya saukar da ruwa, Allah shi ya saukar da shi ya sauka, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, Allah shi ya saukar da iska, Allah shi ya halicci mutane daga ɗigon maniyi. Duka Allah faɗi wanda ya yi wannan halitta shi ya cancanci bauta, ba wani waɗanda su halitta su ma an kai ba, ba su iya halitta komi. Mun ji ɓangare na biyu.
Sai ɓangare na ƙarshe na wannan sura shine Allah zai faɗa mana siffofi 11, siffa 11 nawa na ibadur Rahman, na bayan Allah na gari. Duk yanzu mu saurari waɗannan siffa 11 mu gani, shin muna da wannan siffofin 11? In ba mu da su, alal aƙalla muna da uku, muna da huɗu, muna da biyar, muna da shida. Duk wanda ya cika wannan to ya cika haƙiƙanin ubudiyya. Jama'a, me ake ce ma ubudiyya? Haƙiƙanin bauta na zamanka bawa na Ubangiji, wanda Allah yake alfahari da shi ga mala'iku. Ya ce, ya ku bayina mala'iku, ku duba wannan bawa na irin yadda yake, yana da sha'awa ta kuɗi, yana da sha'awa ta ɗan adam, amma duka ga ɗabi'u na ƙwarai da yake da su. Don haka yanzu za mu ji daki-daki har ƙarshen wannan sura na Ibadur Rahman. Malami, Allah ya ce,
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi hauna. Bayan Allah su ne na farko sifarsu shine yamshuna alal ardi hauna. In suna tafiya a ƙasa, suna tafiya ba su alfahari, suna tafiya very humble, suna ƙasƙantar da kansu, ba su kama tahiya suna ɗaukaka kafaɗa. Duk wanda ka ga yana ɗaukaka kafaɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi girman kai da ji da kai, Allah ya ce nawa ne, riga ta ce, duk wanda ya sata Allah ce zan karya shi. Don haka dan shi ne ranar alkiyama duk wanda yake da girman kai, masu girman kai Allah aka ce za a yi su ‘yan ƙananan mutane, ba a ko sani ana tattaka su. Aljaza'u min jinsil amal. Mutum yana ana tattaka shi saboda a duniya yana nuna shi wani ne, yana kama daga abin da ka faɗa. Wala tamshi fil ardi.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Masha Allah, nan kun ji ko cikin wasiya da bawan Allah Lukmanul Hikma yawa ɗan shi cike yake cewa wala tamshi fil ardi maraha, in kana tafiya a ƙasa kana tattakawa, kada ka tafi kana taƙama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wa qasid fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Masha Allah, kun ga yadda Alƙur'ani sashen shi ke fassara sashe. Wannan fa suratul Luqman ce, wannan aya fa cikin suratu Al-Furqan kuma yake cewa waqasid fi mashika, kayi a hankali wajen tafiyarka. Ashe wanda suke ta tafiya suna takama, suna rangwaida kamar wani talotalo, kamar wani abin nan ɗawisu, Allah baya son wannan. An ce wani mutum ya fito wata rana yana takama, yana tafiya, yana jijji da kai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci ƙasa ya ce ta jaye shi. Ƙasa ta jaye shi. An ce kullum yana ta tafiya cikin ƙasa, ba zai kai ƙarshen ƙasa ta bakwai ba sai ila yawmil qiyamati. Haka Allah bai son takama. Kada mutum ya zo ya sa wani sabon yadi, ya zo ya kama abin nan. Kai ɗan adam, duk takamar da kake a cikin cikinka ba a rasa kashi. In yanzu kan mutu, da in ba a je aka binne ka ba, 'yan awanni za ka fara wari. To abin nan takama ta me? In yanzu ka zauna duk takamarka ba ka iya kwana 10 baka ci abinci ba, yanzu ido zai rena fata. Ko sarki kake, duk mukamin ka, yanzu an ba a baka abinci ba, yanzu girman ka zai abin nan.
To takama ta mi? Don haka ya ce, Allah ce bayan Allah sifa ta farko su ne yamshuna alal abin nan, yamshuna alal ardi haunan. In suna tafiya a doron ƙasa, suna tafiya, suna tafiya a hankali ba da takama ba. Sannan siffa ta biyu, wa idza khatabahumul jahiluna, idan jahilai waɗanda ba su da ilmi, waɗanda ba su da tarbiyya suka yi musu magana banza, suka gasa musu magana, qalu salama, ce salamun salamun, ba su gardama da su. Kamar da Imamu Shafi'i yake cewa, wa idza takallama as-safihu fala tujibhu fa khairu ijabatihi as-sukutu. Idan wawa gebe yayi maka magana yana son yayi rikici da kai, abinda babban ansa da ansa mafi dacewa da tafi shine ka ƙyale shi. Ka san wani lokaci mutum yayi magana yana son yayi zage-zage da kai, ka ƙyale shi ma, ka ce ka ƙyale shi ko kula shi baka yi ba, yafi haushi he da ma kai ma ka zage shi din. Wani cikin magabata wani ya zage shi ya ce jakka zaka zaka, sai ya ƙyale shi. Ya ce jakka zaka zaka, ya ƙyale shi. Na uku sai ce kai wani baka ji abin da nake faɗa ba? Ya ce na ji. Ai kowa abin nan da bukin da abin gan gidansu yake abin nan. Ya ce ni gidanmu ba a koya min zage-zage, kai an koya maka. Don haka ni haƙuri aka koya min, don haka haƙurin na yi. Kai kuma abin da ka koya da shi ka tashi shi ne kake abin nan. Kullu ina'in bima fihi yunza, haka Laraba ke cewa. Kowane roba abin da in ka ɗauko gora kana son ka yi yayyafi, abin da yake cikinta da shi ake yayyafi da shi, wato kowane da abin da yake da shi ciki. To don haka ashe cikin siffan mutanen ƙwarai ba su gardama, ba su zage-zage, ba su faɗa da abin nan. In ma mutum ya zage su ƙyale shi suke. Kuma wallahi ya fi haushi jama'a. Mutum yana son ka in ya zage ka karama, sai ka ƙyale shi ba abin nan. Kai ba ma sai ka ce mai ka gode ba, ko kula shi ba ka yi ba, ya fi haushi. Na taɓa ganin wannan a wata asibiti, wata ta zage wata, ta yi ita ɗaya da duniya bata ma ji ta ba, ta sake zaginta. Kun san mata ba haƙuri da kuma zuciya abin nan, sai ta fashe da kuka. Ba wadda aka zaga ta fashe da kuka ba, wadda ta yi zagin. Dan ita son ta yi da ta zage ta sai ta rama, sai ita ma ta rama a wace haushi, sai ta yi shiru kamar bata ji, sai wacce ta fashe da kuka. To shine Allah ke cewa wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, sai su ce aminci aminci. Mun ji siffa ta nawa? Wal ta biyu ko? Yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, biyu kenan ko? Ta uku Allah ce wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wanda suna kwana da ubangijinsu suna masu sallah, suna masu ruku'i, suna masu sujada, suna masu abin nan qiyamul laili. Wa minal laili
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Qalilan minal laili ma yahjaun.
ومن الليل
Wa qalilan minal laili
وقليلا من الليل ما يهجعون.
Wannan cikin suratul mu'minun. Allah ya ko can cikin suratul mu'minun gaba kaɗan kafin wannan sura, surar da take kafin wannan shi ne suratul nur ko? Sai suratul mu'minun. To a cikin suratul mu'minun ɗin nan an faɗi siffa ko su 11 na mu'minai. Ciki qalilan minal layli ma yahja'un, ɗan ciki a dare kaɗan ne suke bacci, kaɗan suke bacci, ba su bacci da yawa, muminai kenan. To nan ko shi wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana sallah, suna kwana tsaye, suna ibada. Su ne ruhbanul laili, suna yin azumi da rana, da daddare kuma su tashi qiyamul laili. To mun ji siffa ta nawa kenan? Ta uku. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Cikin siffar su ko da yaushe suna masu addu'a, suna masu tsoron Allah, suna cewa ya Ubangiji ka gusar da azabar jahannama gare mu ya Allah. Inna azabaha kana garama. Lalle azabar A wutar jahannama lallai ta kasance. Sai su nuna mashi gidan shi na aljanna, na wuta, su ce kaga gidanka na wuta, saboda ka bi Allah sau da kafa, Allah ya canza maka shi, yanzu ga gidanka na aljanna. Sai a buɗa mashi wata ni'ima daga nan tana zo mashi daga gidan shi na aljanna. Haka ma in ɗan wuta ne, haka ma azaba tana zo mashi. Dan kun san barzahu, annabi ya ce awwal manazilil akhirah, farkon mataki ne na lahira. Ina ne barzahu jama'a? Zaman kabari, rayuwar kabari ita ce barzahu. Baka duniya sannan ba a je lahira ba tukuna, ba ya tashi alkiyama ba. To nan wannan tir da a ce ita ce mazauni ga mutum wannan wurin, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Na'am, yan sauran sifofin.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Masha Allah, ci gaba da siffofin muminai ibadur Rahman, bayan Allah na haƙiƙa ne waɗanda Allah yake son su, radiyallahu anhum wa radu anhu. Su ne har wa yau wallazina idza anfaqu, idan suka ciyar suka ba da, lam yusrifu, ba su almubazzaranci. Kun ga kenan almubazzaranci ba ɗabi'a ce ta bawan ƙwarai ba, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Allah baya son almubazzaranci. Kome kuɗinka kada kai almubazzaranci. In za ka sa tufafi ka sa su daidai jikinka, kada kai kama sa kaya suna jan ƙasa. In abinci za ka ci, a ci a yi abinci gidanka daidai gwargwado wanda za a iya cinyewa ba wanda za a yi ana kama zubo shi ga makwarara ba, talakawa na gani. Kada ba su yin almubazzaranci. Walam yaqturu, ba su yin ƙwabro, ba su yin mako. Kun ga kenan mako ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Duk mutumin kirki mumini bai mako, dan ya san Allah ke badawa, Allah ke karɓa, arzikin nan nashi na Allah ne. To Allah ce ba su almubazzaranci in suna da kuɗi, in ma suna talakawa ba su mako, ko suna da kuɗi kuma ba su mako. Allah baya son abin nan mai mako, bakhil, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Wa kana baina zalika qawama, suna yin tsakanin wannan, ba su yi almubazzaranci ba sannan ba su yi mako ba, daidai wa daida, shine iqtisad. An ce duk wanda ya yi daidai wa daida baya talauta, amma duk wanda ya almubazzaranci to Allah zai nuna mashi abin shi tun a nan duniya. In kana da, sai ga mutane, mutum ya zo ya sa an sa mashi abinci da yawa, ya ci ɗan kaɗan ya bar shi nan ya lalace. Mutum dubu nawa suke cikin yunwa. Ruwa, mutum ya kama almubazzaranci, ya kama walakantar da ruwa, duka almubazzaranci ne da Allah baya so. Allah baya so wala tubazzir tabzira, innal mubazzirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce innal mubazzirina, masu almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, ƴan uwan shedan ne. Duk wanda ke yin almubazzaranci ɗai yake da ɗan uwan shedan. Yanzu ko irin wannan a ɗauki kuɗi ana leƙe, kun san almubazzaranci ne? Kuɗin nan da ake liƙe, kuɗin gwamnati, kuɗin jama'a ake ɗauka a kafin a je a bugo wannan naira, amma kun zo kuna liƙen su, kuna tattakawa, kuna walaƙanta su. To innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, ƴan uwan shedan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuma shaytan mai yawan kafirci ne ga Allah. To don haka in ɗabi'ar mumine za ka yi, to in ɗabi'ar shaiɗannu za ka yi, to ka dai ji. Don haka kada ka yi almubazzaranci.
Siffa ta gaba Allah ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Muminai na ƙwarai, bayan Allah na ƙwarai na kirki, ba su kiran kowa, ba su bauta ma kowa tare da Ubangiji, ba su shirka. Yaye me ake nihi da bauta ma wani tare da Ubangiji? Shine mutum yana sallah, yana azumi, amma yana tsafi. In zai nemi sa'a, bai neman sa'a wajen Allah, zai je wajen boka. Akwai wanda in ma zai fita, kullum zai fita sai ya ce boka ya duba mai akwai sa'a ko babu. In ya ce mai babu, bai fita. Kila sai an gaya ma direba ma, an ce direba yana can mota yana womin ɗin mota, sai a aiko mai a ce oga ya ce yau ba fita, saboda ya buga ma bokan shi, bokan shi ya ce mashi wallahi babu sa'a, kada shi fita. To in mutuwa ce dai Allah ya gaya muna aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ce aina ma takunu, wallahi duk inda kuke, yudrikumul mautu, mutuwa za ta same ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da ko kuna cikin benaye masu nisa, irin wannan Burjul Khalifa mai hawa wajen ɗari da nawa, mala'ika zai je can ya ɗauko rayuwar kai hito. Su Hamana da Ƙaruna da Fir'auna yake cewa qala ya Hamana Ibnu li Sarhan la'alli ablughul asbab samawati fa attali'u ila ilahi Musa. Kai min bene mai tsawo in hau can ya Hamana in gani ubangijin Musa da yake cewa wai Allah yana sama, in gane shi. To duk inda kake, to don haka ko an baka sa'a ko ba a baka sa'a ba, wallahi mutuwa ta zo babu mahani. To don haka la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba su bauta ma kowa tare da Ubangiji, ba su bakance, suna tsafi. Kuma wannan abubuwan da kuke gani ba wai masu kuɗi ba kawai, ba 'yan siyasa kawai ba, har da talakawa wanda bai ko da ko sisi zaka gani wani talaka ne amma yana shirka. Wani kila dambe yake, ba na ce dukkan masu dambe suna shirka ba, amma da yawansu suna shirka. Wani zai je saboda yana son ya buge wani gobe, ya je makabarta ya kwana hannun shi yana cikin kabari. Wadan yana zuwa da ya buge shi ya kafce shi ya rimbiɗe shi shikenan. Wani kokowa yake yi, bai neman sa'a ga Ubangiji, ga boka yake neman sa'a. Kuga talaka ne, duk mai kokowa da mai dambe ba talaka ba ne. Don haka ba wai kada ka ji an ce masu zuwa wajen bokaye da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da masu kuɗi da masu sana'a ta hannu da 'yan dambe da 'yan kokowa da mata masu kiyoshi wanda suke son kishiyarta ta mutu saboda tana jin haushin kishiyarta, dukkansu suna zuwa wajen bokaye. Annabi ya ce ko duk wanda ya je wajen boka ya gazgata abin da boka ke cewa, to ya kafirce ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka zuwa wajen boka shirka ne. Shi kuma Allah ya gaya mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Shi kuma duk wanda ya mutu yana zuwa wajen boka yana shirka, Allah ba zai yafe mashi ba dan kafiri ne. Kuma ya yi ɓanna, ya ɓace ɓacewa mai nisa. Don haka mutane a kula, kada ɗan mulki na siyasa wanda za ka je ka yi shekara 4 kana son ka kada wani, a ce maka ka je sai ka je wajen wani boka ya baka sa'a. Wallahi babu mai, in shi boka yana da sa'a da bai zai azurta kan shi ba, ya zama mai kuɗi ya ma huta da sai ka zo ka kawo mishi kuɗi. Duk wanda ke ce ma zai maka kuɗi, me yasa shi bai kuɗi ba? In kura na da maganin zawo da bata wa kanta ba. To nan Allah ce ba su roƙon kowa, ba su bauta ma kowa sai Allah. Siffa ta gaba, wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah illa bil haqq. Ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe sai da haƙƙi. Ran mumini gaba ɗaya haramun ne ka kashe shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja wajen Allah.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, ba bisa ga kuskure ba, kila ya tafi wajen harbin barewa ko wani namun daji, bai san wani yana nan tsugunne ba, yana biyan buƙata ce cikin karmami, ya harbe shi ya mutu. Kun ga wannan kuskure ne ko? Allah ce to fa jaza'uhu jahannama, sakamakon shi wutar jahannama, kuma khalidan fiha fa, in dai bai tuba ba zai dawwama a cikinta. Amma yanzu irin yadda duniya ta lalace, kashe mutum ba komai ba ne, kamar ka kashe dabba. Sai ga irin mutum saboda zuciyar shi ta kekeshe, ce wallahi za mu kashe shi, ko ɗan siyasa ya ce ku tafi ku kashe su, duk wanda ya gitta muku ku kashe shi. Mun gani ko wannan zaɓen irin bala'in da aka yi saboda mulki. Mulkin nan da bai wuce na shekara 4 ba, ka ƙara yi ma in ka ci shekara 4, ka ƙara yi, a ƙarshe duk mulkin da za ka yi ba za ka yi shekara 40 kana zuwa majalisa ba, ka mutu akan mulki ɗin. A ƙarshe duka duka baka kwana 40 face ka ruɓe ka yi wari. Kamar da wannan ke wani mawaƙi ke cewa, ko infiraji ne yake cewa, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Ya ce to me ya dace ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Yanzu duk bala'in da mutum ke yi fa, skeleton zai zama ɗan lokaci kaɗan zai zazzage, tsutsotsi ta canya abin nan nashi, sai wanda Allah ya ƙaddari ƙasa ba za ta ci naman shi ba. To bala'i na mi? Kuma duk bala'in nan da ake yi, da kai ɗan kasuwa, da kai ɗan siyasa, da kai malami, da kai wani iri, duka duka fa yanzu dumnan namu fa ba mu wuce shekara 100 fa a doron ƙasar nan. Wallahi ko ka shekara 100 za ka kai lokacin da ma neman ka kai rayuwar ka ma ta fita ka huta. Dan ka ruɗe, ba ka da hankali, ƙila ma kana fitsari, kana neman ba ka ma son ka kai can, kana son ka mutu da mutuncinka. Ba sai ka bi hanya ba ka ɓace, jikokinka su kama ta aka Allah kun ga wani tsoho na nan, wani mai fitsari cikin wando. To ina ma kake fata ka kai wannan lokaci? To duk wannan bala'in fa, to Allah ce duk wala yaqtuluna nafsa, mumini bawan Allah na ƙwarai ba su kashe rai allati harama Allah, wadda Allah haramta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi. Me ya haƙƙin da zai sa a kashe mutum? Ba dan ya ƙi zaɓen wane ba, ba dan bai son wane ba, a'a, shine in yayi zina ya taɓa yin aure sai a jefe shi. Idan ya kashe wani shi kuma shi ma a kashe shi. Idan ya yi ridda, da yana musulmi ya koma kafiri, shi ma a kashe shi. Kun gane? Idan yawa tawaye ga gwamnati wadda a legitimate gwamnati ya yi mata tawaye, shi ma ana iya kashe shi. To in ba dai with legal abin nan dalili ba, baya halatta a kashe mumini, dan annabi ya ce ran mumini guda ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Wala yaznuna, ba su zina. Duk wanda ya yi zina yana cikin manya-manyan kaba'irori, kamar da mutum bai son ayi da ƴar shi, bai son ayi da uwar shi, bai son ayi da ƙanwar shi. Zina tana ɓata dangantaka, ba a sanin wane ɗan wane ne ko wane jikan wane. Yana cikin manya-manyan kaba'irori. Duk wanda ke zina ba muminin ƙwarai ba ne. Allah ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, da me da me an ka faɗa cikin wannan aya? Yin shirka da Ubangiji, kashe rai ba tare da hakki ba, yin zina. Allah ce duk wanda ya aikata wannan haka yalqa athama, zai haɗu da babban zunubi. Kuma wannan zunubi yudha'af lahu al'azab.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله.
La fa innahu illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك فأولئك
Ba ita ce ba, ba ita ce fa. Illa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Okay, sorry.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Masha Allah, jazakallah khair. Allah ya ce yudha'af lahu al'azab. Yudha'af lahu al'azab, za a ninninka mashi azaba, dan ko zunubi girma wani yafi wani girma. Na farko babu zunubin da ya kai shirka. Sannan bayan shirka shine a kashe mutum. Bayan kashe mutum sai zina. Kun ga yadda suka zo in sequence ko? Allah ya ce yudha'af lahu al'azab, ranar alkiyama za a ninninka ma mutum azaba. Ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau, kullum azabar lahira ninninka ma mutum ake. Allah ya tsare mu. Yawmal qiyamati, ranar alkiyama, wa yakhludu fihi, zai dawwama a cikin wutar jahannama, muhanan, yana walakance. Wanda yayi zina aka ce ko cikin 'yan wuta za su zo suna 'yan wuta ɗin suna cutatar da 'yan wuta, suna cewa Allah shi wadanku, Allah shi la'ance ku, kun dame mu da wari na bala'i, masu yin zina. Shine Allah ya ce wa yakhludu fihi, zai dawwama a cikin wutar jahannama, muhanan, yana walakance. Sai fa ku duba nan ku san Allah gafurur rahim ne. Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani. Wato bayan ka tuba kai imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari. To duk wanda yayi wannan, Allah ce fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah sai ya juyar da mummunan aikin nan da sun kai, sai Allah ya ce a mai da shi lada. Ku je, Allah mai rahama mai jinƙai. Duk saɓon da sun kai da shekarun da sun kai suna saɓo, in mutum ya yi taubatan nasuha, sai wannan duk zunubin da ya ɗoka sai Allah ya mai da shi lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Sani dai shi Allah mai yawan gafara ne, mai rahama ne, mai yawan rahama. Dan shi ne Allah yake cewa haƙiƙa rahamata da tausayi na ya rinjaye fushina.
إن
Kun gane ko? Ya rinjaye fushina. Ba don rahama Allah da jinƙayin shi da tausayin shi ya rinjaye fushin shi ba, ya kuke ganin mutum yana, Allah ya ce ma ga abin da za ka yi, sai ka ga mutum ya zo yana saba ma Ubangiji, ya zo yana fito na fito da Ubangiji, kuma Allah ya ƙyale shi. Ya shekara 10, ya shekara 20. Yanzu ku duba waɗannan ƙasashen da suke cutatan musulmi, ba su ji ba, ba su gani ba, amma Allah ya ƙyale su. To don haka wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki na gari, to Allah zai karɓi tuban shi. Kuma balma karɓar tuba, Allah zai juya saɓon ya zama lada. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama. Wa man taba, duk wanda ya tuba, ku duba Allah ya ƙara haɗin wannan, wa amila salihan, aiki na gari, fa innahu yatubu ila Allah mataba. Allah zai karɓi tuban shi, tuba nagari babba babba, in ya tuba ma Allah madaukakin sarki. To kun ji wannan, waɗanda suka aikata wannan, waɗanda muminai bayan Allah na ƙwarai ba su aikata wannan, ba su yin shirka, ba su kashe kai da gangan, sannan ba su yin zina. Wanda ya haka, Allah ya ce wutar jahannama ta tabbatar mashi, amma in ya tuba Allah na karɓar tuban shi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da zana ambata su siffofi na ibadur Rahman. Allah ya ce me?
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Masha Allah, Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura, cikin siffofin ibadur Rahman ba su ma halarta wajen da ake yin ƙarya.
Duk abin da bai dace ba, idan suka ga ana yin abin da bai dace ba, su ko ƙoƙarin su kai kansu wurin. Kada mutum ya zo akan teburin giya ya zauna ya ce ai shi bai shan giya. A'a, muminin ƙwarai bai ko kusa ga abin nan, ko ya ce a'a ni dai wallahi babu rana da su. Ko mutum ya zo wajen caca, ko mutum ya zo wajen wani sabo, to aka ce azzur nan malam kamar da Imam Sa'ad ya kawo ya ce duk wajen ɓanna ba su ma zuwa. Sannan ba su shaida zir, kamar da aka ce kun san yanzu saboda lalacewa ta duniya jama'a, yanzu akwai wasu kotu irin wannan kotuttuka fa na shari'a, su suna nan zaune wai shaidar zur suke. Da ka zo kana neman aka ce ka je ka kawo shaidu, kawai sai ka hito ina masu shaidar zur, sai ka tayi ka ce abin da nake so ka rantse da Allah ka ce wallahi kaza kaza, bai nan bai ma taɓa ganin ka ba, ce ya rantse da Allah yana nan aka yi hanyar mare shi. Sai alƙali ya ce to da yan mare shi me za a ce? Shi ce waye Allah ya isa kawai. Akwai masu shaidar zurfa, to ba su halartar zur. Wa idza maru bil lagwi, idan suka wuce wajen da ake wasannin banza, me aka ce malagawi? Malamai suka ce wasan da ba ta amfanin ka duniya, ba ta amfanin ka lahira, ita ce lagu. Jama'a bari in tambaya, wasan ƙwallo lago ce ko ku faɗa mini, ban sani ba. Ni dai na fassara muku abin da ake ce ma allagu, abin da bai amfanin ka a duniya, bai amfanin ka a lahira. Duk wata wasa da ba ta amfanin ka duniya kuma gobe kiyama ba ta amfanin ka, to lagawo ce. Muminin ƙwarai bai halartar ta. Eh, yana ciki. To ku fassara dai, kun gane yanzu. To sukuwa a yi abin ga tsere, shi yana amfanin ka dan ana son mutum ya zama mai ƙarfi. In yanzu jihadi ya tashi, ana son ka iya hawan doki, ana son ka iya wasa ta abin nan ta harba kibiya don za ka abin nan, dukkansu ana son su, wasanni ne wanda ake so. Ko wannan sibaha, me ake ce sibaha? Iyo na ruwa, ana son shi. Kai kan duk wani abu, ko da da babu wannan wasan, amma idan aka duba wannan wasan tana amfanin ka duniya. Kun ga balle bet ɗin nan da ake Bet Naija, ita kan ko bancin zamanta wasa, ai ita haramun ce, caca ce. Kuma wallahi mu ji tsoron Allah, caca tana cikin manyan zunubai. Kuma abin ban mamaki sai ka ga mutum ya yi ne yana aiki wanda aikin nan da kake yi wanda ya fi kowane lada shine mai aikin hannunka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu aikin da ya fi. Yanzu ku mutane masu aikin hannu sun fi ma'aikatan gwamnati mai samun abin nan samun lada wajen Allah, saboda babu kamar mutum ya aiki ya yi zuha. Annabi ya ce to ka yi aiki ka yi zuha, ka je wajen Bet Naija ka biya. Kwanan baya ko kuma akwai shekarun baya na shiga wani abin nan, wani abin nan shago, ashe shagon caca ne. Wallahi sai da na ji kunya. Mutane yan abin nan musulmi, ƴaƴan musulmi, jikokin musulmi, amma da mutum ya ta ya ɗan abin nan daga jabi sai ya shiga nan baya ya ta ya kashe kuɗi ne gaban za ya dawo. Haramun ne, kaba'ira ce. Abin da ake nufi kaba'ira zunubi shine sallar da kake yi da azumin da kake yi bai goge ma wannan zunubi. Kun san akwai ƙananan ƙananan zunubai ko wanda in kana sallah kana azumi zai shahe ma zunubi, amma irin wannan kaba'ira sai ka tuban mu Allah, dan kuɗi ne kake ci bil batili. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Allah ce kada ku ci dukiyoyinku da banna, tunda kuɗin wannan ne za a ɗauko a canye wannan, a canye wannan, a canye wannan. To nan ba su yin lagwi. Idan suka zo ga lagwi maru kirama za su wuce a hankali su girmama kansu, ba su faɗa a ciki. Ana cewa ku ƙauyawa kuke, ba ku yin me sunan abin nan da ake jefa abin nan mai ƙwallon nan mai ƙarfi, sunuka ko? Ba su yin sunuka, dan sunuka ba ta wani amfanin ka. Amma in wasa ta zama ta motsa jiki, ko ƙwallo ce in ta zamo ta motsa jiki, ba in ka motsa jiki kana samun lafiya ba? Eh, to ko ƙwallo ce in dai don motsa jiki, ba irin wannan wadda ake ta caca ba, ba irin wannan da ake yi da half abin nan Short nika ba, ya halatta ka yi ko bai halatta ka yi ba? A bai halatta ka yi ƙwallo ba inda ta motsa jiki, amma da sharaɗi. Malam, mamaki kake? Da sharaɗi, sharaɗi ya zama inda yake al'aurarka an ka rufe shi. Shine kada a sa short nika wanda ana ganin abin ga cinyarka. Lokacin sallah idan aka yi, ana fara sallah ka aje. Sannan kada ƙwallon nan ta zama ta canye maka lokaci fiye da lokacin ibada. Ina laifi ƙila cikin sati ka yi so ɗaya ko cikin wata ka yi so biyu, amma kada ya zama ƙwallo in an ka duba da lokacinka na ƙwallo da lokacinka na ibada ya fi na ƙwallo ya fi. In ka tashi tun daga sallar asuba ya je ya yi ƙwallo, ba su dawa sai ƙarfe 9. Maraice da la'asar ta yi sun fara yin ƙwallo sai an yi magariba. Awa nawa? In ka duba ka ɗauki sallar da suke yi, sallah ɗin nan hamsu salawatu ta kai yawan ƙwallon da suke yi. To don haka kaga wannan ta zama haramun. Allah ya sa mu dace. Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim lan yakhiru alaiha sumyan wa umyana. Har wa yau na ga sai mu da yake lokaci yayi ko, amma muna iya ƙara sai wannan ayoyin guda uku. Wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim, idan aka tuna musu ayoyin ubangijinsu, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, ba za su rufe kunnen su ba suna summun. Lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am. Ba haka suke ba. Da an karanta musu aya aka ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, sai ka ga sun yi shiru, sun ɗauki wa'azi, kamar da Sayyidina Umar yake. Da an karanta mashi aya yanzu zaka ga jikin shi ya yi sanyi. Ba masu girman kai ba. Idan an karanta aya sai ce, ah, karanta aya in ka iya ka abin nan duk ka karanta Qur'ani mi rana a ce mai ittaqillaha wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam. Allah ya ce. To su da an karanta musu aya ana musu wa'azi, jikinsu za su razana, jikinsu yayi sanyi, su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, a ƙara samu na ayoyin.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا، الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Masha Allah, jazakallah khair. Wannan shi ne ƙarshen wannan sura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yaquluna, cikin siffofin ibadur Rahman bayan Allah na ƙwarai, su ne waɗanda suke cewa rabbana hablana min azwajina, ya Allah ka ba mu daga matayenmu, wa zurriyatina, da ƴaƴanmu, zuri'anmu, ƴaƴa da jikoki da kama kunne da tattaba kunne da tankaɗa haɓɓi, dukkan su zuri'a ne ko? Qurrata a'yuni, ya Allah ka sanya su sanyin ido gare mu, ya zama ‘ya'yanmu da mun dube su za mu yi farin ciki, su ne masu zuwa makaranta, masu ibada, ba fanɗarari ba. Ya Allah kada ka ba mu ‘ya'ya waɗanda ba mu masu a ce ‘ya'yanmu ne. Yanzu akwai waɗanda suke da ‘ya'ya ba su son ma a ce ‘ya'yansu ne don sun zama kiriminal. Yanzu don Allah ko mutumin banza yana so a ce ɗan shi ɗan wiwi ne, ko a ce ɗan caca ne? Kai kan kana son da an gani sai ka ce ai ɗana ne, ko ba a tambaye ka, ko ya ce ai ɗanka ne. Ina mutum ke cewa haka nan, wai ɗan abokin shi ne, yana nufin ɗan shi ne. Ina yake cewa haka ne in ɗan kirki ne? Sai kaga yana sawa a Facebook, yana sawa abin nan. Amma kun taɓa ganin wanda ya taɓa sa ɗan shi a Facebook gashi riƙe da wiwi yana ja yana abin nan? To ba ɗan ƙwarai ba ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son ka gano aikin kirki ka tambaye zuciyarka.
Duk abin da kake son mutane su gani, to abin kirki ne. Abin da kake kyama, kake kunya mutane su gani, to ba abin ƙwarai ba ne. To ya zo wajen saduwa da iyalin shi, yayi addu'a, ya ce: "Allahumma jannibni shaytana minna wa jannibni shaytana ma razaqtana." In Allah ya kaddaro da samun ciki a wannan haduwar tasu, shaiɗan babu da za a yi ya halaka wannan yaro. Don haka wani sai ya gani dan shi ya lalace, yana abin nan, ya taɓalɓale, shi bai san tun farko an kai kuskuren hanya ba. Ana ta gaugawa, babu wata addu'a. Dan ya zo ya haifi ɗa criminal, yana ta kuka, bai san shi ya fara mai da tun daga farko ya fara mai da ɗan shi criminal ba. Kun gane ko jama'a ko? To ko da yaushe muminan ƙwarai suna ɗaga hannu: "Ya Allah, ka ba mu matan ƙwarai, ya Allah, ka ba mu zuriya ta ƙwarai, waɗanda za su zama abin farin ciki gare mu. Waj'alna lil muttaqina imama, ya Allah, ka sanya mu jagorori na masu imani." Ko da yaushe ka zama, ba wai sai ka zama malami ba, duk in ka zama abin koyi a wajen kasuwancinka, ka zama abin koyi a wajen aikinka na gwamnati, ka zama abin koyi ko ina kake, ka zama abin koyi, to ka zama lil muttaqina imama. To waɗannan masu siffofin nan, idan za ku ƙirga su, za ku ga siffa 11. Allah ya ce: "Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru." Waɗannan sakamakonsu, abin da Allah zai sakanka musu shine wasu irin ɗakuna, wani ɗaki na alfarma na ji da faɗi a gobe kiyama. Allah fa ya faɗe shi haka fa. Saboda haƙurin da suka yi, a zage su su yi haƙuri, suna jin bacci su tashi su yi sallah. An a iza su a ce musu za a boka zai ba su sa'a, su ce sun dogara ga Allah. To za a sakanka musu da aljanna da wata irin shiguha ta alfahari ta ji da faɗi saboda haƙurin da suka yi. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama, suna haɗuwa da junansu ana salaman salaman. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ita ce sallama 'yan aljanna, salaman salaman, aminci aminci. Ba excuse ba, excuse me, ko kuma kwankwan irin sallama arna, kuna yin suna kwankwan, ko ba haka ba? Sallama 'yan aljanna shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gane ko jama'a ko? To suna haɗuwa da junansu salaman salaman, aminci, mun isa barka, mun isa barka. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin gidan aljanna, babu mutuwa. Hasunat mustaqarra, aljanna ta kyautatu da zama wajen tabbata, wa muqaman, da wajen zama. Ba annabi yake cewa wallahi aljanna fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba wallahi. Kunnen mai kunne bai taba ji maka ba. Sannan mai ɗarsawa ka yi wani imagination, wallahi imagination ɗin mutum bai taɓa kawo mai abin da ke cikin aljanna ba. Amma a duniya duk inda zaka yanzu, in baka taɓa zuwa Makka ba, tun cikin jirgi zaka kama tunanin Makka, kai akwai kaza kaza, ko ba haka ba? Kila in ka yi imagination abin nan da ka zo ka rena shi ko kuma ya fi haka, ko ba haka ba? To aljanna babu, kunnen ka dai bai taɓa ji ba, idon ka bai taɓa gani ba, sannan tunaninka ka ƙure iyakacin tunaninka ba ka iya tunano abin da yake a cikin aljanna. Wallahi Allah ya ba mu aljanna. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, Allah ya ce bai damu da ku ba, laula du'a'ukum, ba dan addu'o'in nan da ake cewa ku yi ba, Allah ya ba mu mata na ƙwarai, Allah ya ba mu ƴaƴa na ƙwarai, ya Allah ka sanya mu jagorori na muminai. Waɗanda kuna yin addu'o'i, ba don waɗannan addu'o'in da kuka yi ba, Allah wallahi bai ba da mu da ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ɗan adam, idan kana roƙon shi kullum kana roƙon shi, sai ya fushi da kai. To shi kuma Allah in ma baka roƙon shi sannan yake fushi da kai. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Allah yana son ka roƙe shi. Shi Allah kullum yana son ka ɗaga hannu ka roƙe shi. To Allah ya ce ba don addu'a ku ba, wallahi da Allah ya banza da ku. Kenan in mutum bai bauta ma Allah, Allah yana banza da shi. In bai roƙon Allah, Allah yana banza da shi. Don haka duk kai sallah, in kana cikin sujada, roƙi Allah. Yanzu kafin a sha ruwa, kafin minti 5 a sha ruwa, daga hannunka, yana cikin wuraren da ake karɓar addu'a, ka roƙi Allah, ka ce ya Allah ka bani abin nan. In jan baro kake, ka ce ya Allah ka bani keke napep.
In keke NAPEP kake da ita, ka ce ya Allah ka bani ƴan ƙurƙura. In ƙurƙura a gare ka, ce Allah ka bani fijo. In miliyan 1 gare ka, Allah ya baka miliyan 10. In miliyan 10, Allah ya baka miliyan 100. In ba haya kake, Allah ya baka gida. Wallahi wa ma zalika ala Allah bi aziz. Mai sauƙi ne ga Allah. Allah ma abin da yake so kenan. Kuma duk wanda ya addu'a, Allah ya karɓa. Sai dai karɓa ne yana yiwa yanzu yanzu, yana yiwa ya jinkirta maka. Annabi Musa sai da ya shekara 40 kafin Allah ya karɓi addu'ar shi. Allah ya karɓa fa, amma ya jinkirta mishi sai bayan shekara 40. Don haka ku ɗaga hannunmu, ɗaga hannunmu mu yi addu'a, Allah biya mana buƙatocinmu. Allah ce qul ma ya aba'u bikum rabbi. Allah bai damu da ku ba, laula du'a'ukum, ba dan addu'ar da kuke ba. Ku kafirai da kuke kareta annabi, tun farko wannan aya mun gani misalan kareta annabi da suke yi da addini da alqur'ani. Faqad kazzabtum, wallahi kun yi ƙarya da abin da kuke faɗa. Fa sawfa yakunu lizama, aikin da kuka yi zai zo ya lizimce ku, ya bi ku har cikin kabarinku. Dan almautu sunduqul amal, alqabr sunduqul amal. Kabari shine duk aikin da kai, in na alkhairi zai zamo shine abokin zamanka, in na shari shine abokin zamanka. Don haka mu kyautata mu'amalar mu, mu kyautata ibadar mu, mu kyautata halayen mu. Wannan azumi dama ce wadda ya kamata mu yi bauta wa Allah, mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah. Wallahi annabi ya ce duk wanda azumi ya zo ya kare bai abin da za a gafarta mashi ba, Allah shi nisantar da shi da rahama. Haka Jibril ya ce, annabi ya ce, annabi ka ce amin, ce amin. Don haka dama ce ba wai ta a mutum ya koma ba cikin Ramadana yana tsegumi, yana abin nan mutane. A'a, ko da yaushe, ko zaune kake ko baka abin nan, kamayin azkar ka yi kafin azumin nan ya ƙare. In ka sabke alƙur'ani, ka iya karanta alƙur'ani, alal aƙalla ka karanci alƙur'ani so ɗaya. In baka iya karatu alƙur'ani ba, baka sabke ba, ga azkar nan ka ta yi: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duka ga azkar nan, sai ka nemi rahama Allah, wanda wannan aikin shi zaka gani fa a cikin kabarinka. Wallahi shi zaka gani a cikin kabarinka. Kuma ɗan lokaci kaɗan ne. Yanzu kai shekara 10 da sun ka wuce kana ina? Yanzu bayan shekara 10 za ka kai shekara 10, za ka rayu, gobe ne za ka mutu, jibi ne, baka sani ba. Don haka ka koma ma Allah da bauta. Wannan shine amfanin karatu, sannan kuma a yi aiki da shi. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka gafarta shi ka kuma shafe cikin zukata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. To in akwai tambaya, bismillah. Na.